نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. بايعك أنواء السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna masu farawa da jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin rahamar shi da tausayin shi ya nuna mana wannan lokaci mai tarin albarka, wanda insha Allah ta'ala muna 11 ko? A? Muna 11 ga watan Jumada Sani hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda insha Allah ta'ala yayi daidai da 24 ga watan 12 miladiya shekara 2023 in ya inganta. Insha Allah ta'ala wannan shine darasinmu na 10 sha nawa? 14? An yako. A? Na 14 ne, kuma kuna shakka. Na 14 ne. A cikin wannan littafi mai tarin albarka mai suna Sifatu Salatun Nabi sallallahu alaihi wasallam min at-takbir ila at-taslim ka'annaka taraha. Sifa sallah annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tun daga kabbara harama har zuwa sallama kamar kana ganin shi, na babban malami Abu Abdurrahman Muhammad Nasiruddin Albani rahmatullahi alaihi. Taken karatun namu shine karatun hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da aiki da shi, shi kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da kuma aiki da daidai. Satin da ya wuce mun takaita bayani ko mun tsaya inda malam yake cewa wada'uhuma ala sadr, ko dora hannuwa akan ƙirji, wanda mun karanto hadisan da ke da kwai ciki. Ina ji hadisi ɗaya ne ko biyu karanta ba, inda za mu tashi kan ina ne ya kamata mutum ya sa idon shi in yayi sujada. Ban san ko sautin yana hita kuna ji ba, ana ji ko? Malam ya ce dora hannuwa akan ƙirji, wanda mun yi karatu wancan satin mun ce suna annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine in mutum ya kama hannun daman shi akan na hagun ko ya dora, shine ya hauda su kan ƙirjin shi. Wanda in ba kuma ce ba ha akwai wata kalma ko wanda malam ya tana mana ko ita ce ta asadiyaini in ko ai kowa ya san ma'anar shi yanzu ko, shine mutum ya dora kan ƙirjin shi. Ai in an ce ƙirji ha kamar misali abin ga in mutum zai iya shiga ciki, to so ne kuke sai an gai har nuna mutum zai iya shiga ciki ko kuma ƙasa da su, muna fahimta duk dai abin da ake ce ma ƙirji, to ana sai in ka zo ɗora hannun ya zama na kana ɗora su ne akan ƙirjin.
Muna fahimta aiko wanda ai satin da ya wuce mun yi karatu kan wannan. Wannan kun ga yana nuna lallai addinin musulunci wahayi ne. Kalli hannuwan fa, wani yana kallon tsora hannun dama a ka hagun, sai in ka so kuma za ka ɗora su inda ka ga dama. Mutane ba su san da abin da ake ce mai ibada ba, to dole sai ka yi shi yadda aka karantar da shi. Muna fahimta? Yadda kake haƙura in ka zo sallah ka kalli gabas, to haka ɗora hannun nan in ka zo ka haƙura ka bi shirya annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mala ya ce wa kana yad'uhuma ala sadr, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kasance yana ɗora hannayen shi akan ƙirjin shi. Yace wa kana yanha anil ikhtisar, annabi Muhammad sallam ya kasance yana hana mi mutum ya ɗora hannun shi ina ƙasan cibiya. Muna fahimta? Fi salati, a cikin sallah. Mala ya ce wannan hadisin Imam al-Bukhari da Muslim su suka rawaito shi. Mala ya ce huwa mukharrajun fil Irwa, na yi takhrijin wannan hadisin a cikin littafi na mai suna Irwa'ul Ghalil. Shine ya ce wa huwa sulbul ladhi kana yanha an, kuma annan Muhammad sallam ya kasance yana hana mi kama asulbi shine kaman mutun ya haka. Muna fahimta? Ka dora hannuwa akan kugunka. Annan Muhammad sallam ya hana shi, ya ce menene? Ai gashi ma a cikin Alkur'ani kalmar ta zo ko inda Kiristoci da Yahuda da Kiristoci suke magana Annabi Isa ko an yi menene, Yahuda suke cewa an kashe shi, sai Allah ya ce wa ma qataluhu wa ma salabuhu ko walakin shubbiha lahu. Allah ya ce ba a kashe shi ba kuma ba a gicciye ba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce in mutun yayi haka ya zamana yayi kamar kurwa ne na Kiristoci. Filis ɗin nan in na yi haka ai kamar na yi filis ne ko. Annabi to ya hana mutum ya kama kugun shi a cikin sallah, har ma wajen sallah hadisai sun zo annabi ya hana mutum ya riƙe kugu haka. Yanzu tsayuwar shedan, ka ji wani karatu ga malam mufti, tsayuwar shedan, ina kuka haɗu ya tsayuwai? Yanzu ko baya na kai jura za ka ga na yi police haka, in ka kalle ni gaba na police ne ko irin yadda suka yi. To annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya hana wannan. Wannan hadisi malai ce Abu Dawud da Imamun Nasa'i su ne suka rawaito wa gairi ma da wa'ansun su. Kenan sai mu tashi inda malai yake cewa an-nazru ila mawdi'i sujud wal khushu'. Mutum bayan ya dora hannuwan shi na dama akan hagu, ina ne ya kamata ya sa idanuwan shi? To malam ya ce za mu bayanin wannan wurin, shine wurin sujada da kuma khushu'i a cikin sallah. Shine mi khushu'i ko nutsuwa da tsoron Allah. Ka sa akwai wani abu da mutanen mu suke, sai kaga daga an zo cikin masallaci an daidai da sahu, sai kaga mutum ya dora hannu tun kafin a tada ya kama. Wannan ba daidai ba ne ba. Muna fahimta? Dole sai an tada ya kama, liman yayi kabbara sannan zaka kabbara ka dora hannunka. Ba sunna bace a dora su kafin wannan. Malumai suka ce bid'a ne, ka zo da abin da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai karantar da shi ba. To kun ga shi ma nan fi sabilillah mutane da yawa muna fadawa cikin hadari ƙwarai dangance da ina ne ya kamata mutum ya kalla in yayi kabbara. Zaka ga wani yana sallah yana haka duk cikin sallah, musamman uwayenmu da kakanninmu tsohin nan na ƙauye, Allah ji kansu, wanda suka mutu ko ma da ran nasu Allah ji kansu. Dan in ka ji ka ga yadda suke sallah akwai tasai, wallahi alazim. Nan tahiya bai wuce sama moto minti 10 ba, nan wani ƙauye sai ƴan makarantar mu wani sun tayi haraka aiki ya kai su can. Wallahi da ya ga wani na sallah sai kare salula yana ɗaukar shi. Wallahi in ka ga sallai, la haula wala quwwata illa billah. Amma ba ƙauye ba, ai har cikin birni ana wannan sallai, har cikin birni.
To, malam ya ce za a bayani shirya annabi kan wannan. Malam ya ce wa kana sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Annan Muhammad sallam ya kasance idza salla, in zai salla, ta ra'sahu wa rama bi basrihi nahwa al-ard. Yana mi annan Muhammad sallam bai makan shi haka. Kuma mi bai daga kanshi sama, yana daidaitar da kanshi. Kuna fahimta? Wanda shi ma wannan zaka ga diya daga cikin mu muna yi, in mutum yayi sai haka. Shi ma ba daidai ba ne ba. A'a, kanka daidaita shi za kai. In ka daidaita sannan idanuwanka sai zamani suna kallon inda zaka yi sujada
ba tare da kaya haka ba.
Akwai wani asali da ake dangantawa ga Umar, ban san asalin shi ba, wanda ya ga wani mutum ya zo sallah ya yi kabara ya haka tsoron Allah ba daga nan yake ba.
sai ce mai ya daga kanshi
Muna fahimta. Shi yasa wallahi irin kalmar nan da Bahaushe yake a ce tahi makaranta, sai ce a shi dai alhamdulillah tunda ya iya karatun sallah, kuma ƙarya ce bai iya karatun sallah ba. Wa iya karatun sallah? Ha? Yo, Fatihan ma ba su iya ba. Ku gwada wata rana a yi sallah a liƙe masallacin a ce sai wanda ya kanta suratul Fatiha zai hita. Hawa malam. Kan akwai wanda sai dai su mutu nan. Amma za ka ga daga an ce sallah sun taho, amma suratul Fatiha ba su iya ba. Ka san mutane sun ɗauka suratul Fatiha wai shine ka ce alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Wannan kwararre kenan. Shi yanzu wani in ya karanta haka ji yake ai shi da su da sai dai tayi. Shi kuma bai san banna yayi ba, cikakkiyar banna, bai iya suratul Fatiha ba. Tun lafazinta na farko ya rogazar da ita, da ya ce alhamdu. Alhamdu kana cewa rogajewa ne ta tabbata ga Allah, asara da duk wani abu mara kyau su tabbata da shi Allah shi da ya halittu baki ɗaya. Ka nemi a zamana lahiya? Ha? Ko da dai wurin kiran babanka ne ka ce baba ana magana ka kwalo mai zagi, ko da dai ka yi diman abokinka ne ka dankara mai zagi, sai da ya jiyo ka ga tsoho ne yaya. To mutane asali sun rabu kana dangance da addininsu ne, ba abin da suka ba gaba irin neman duniya. Ina ka hito duniya, ina za ka duniya. Shi yasa annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa ta isa abdud dinar, bawon kuɗi ya halaka, bawon kuɗi ya taɓe. Ta isa abdud darhami, shi dai ne kuɗin. Akwai cikin mutanenmu wanda su in dai yanzu akwai wanda irin karatun nan ya zo ya zauna sallah cewa ake magana, shi gane yake bata lokaci ne, amma kuma sai a ida karatun ka hita ka same shi kuma ku zauna ku ci gaba da hirar da kuke. Ka gane wace asara ta yi wannan? Ko da ka zauna cikin masallaci ne ana ambata Allah, ko da ka wuce wurin akwai alkhairai ciki. Ka kalla mutanen mu malam, irin karatunan da ake tsakanin magariba da isha'i, sai ka ce ma mutum mu tafi makaranta, sai ce wallahi ina son ɗin wani abu, sai ka tafi makaranta haka dawo ka tarlo shi nan zamana bai kusa daga inda yake ba. Shi yasa ka gane shi wannan karatun wallahi zaɓa Allah ne. Akwai wanda yana son ya taho, an yi ƙarhin shi ne. Ka san akwai matakin da in ka kai za ka ga Allah bai ma son kana ambatan shi. Kana son ka ambace shi, amma Allah bai buƙata kai ka ambace shi, sai ya ƙara rabkanar da kai daga ambatan nashi. Akwai da yawa cikin musulmi za ka tantaɓa shi ce wallahi yana son ya tai makaranta, amma dama ce bai da, sai ka ce mine ne ya hana ka zuwa makarantai? Sai ka bincika in yawa lissahi, sai ka ga yana da dama sama ga taka kai da kake zuwa makarantai. Kuma ka bincika menene zai hana shi.
Sai ce ma ɗan kasuwa ne shi. Ɗan kasuwa nawa ke zuwa makaranta wanda suka hika kuɗi a kasuwanci? Kuma ɗan kasuwa nawa ke zuwa makaranta wanda ba su kai ka kuɗi ba a kasuwanci? Sai ka ji yana kasan malam ni ma'aikaci ne, aiki gare ka faru. Aikin nan daga ka mutu za a tuɓe ka ne a sa wani a ci gaba kawai. Ko ba haka nan ba? A? Kaga da kare tarar shi kenan. Kai malam akwai in ka lura aikin gwamnati babu duniya babu aiki wanda za ka yi ka samu abin da kake so irin bauta Allah. Kun san me yasa? Yanzu Allah ne in ka saba bauta mishi, in ka saba yin wata ibada, wata rana wani uzuri ya hana ka kai wannan ibada, Allah sai ya baka lada. In ka mutu Allah zai ci gaba da baka lada wannan ibada. Muna fahimta? In kana balaguro dama bata baka ba kai wannan ibada, Allah zai baka lada. Amma yau cikin ma'aikatun da muke aiki akwai ma'aikatar da in ka mutu komi baka da. Kayi asare. Kuma gaban za kai baka tsaya ka bauta ma Allah ba. Shi kuma gwamnati yanzu da ranka da ka kai wasu shekaru sai ce kare tara ta baka da aiki. Albashin da ake baka duk wata saboda bakin ciki ka karar da rayuwarka a wannan aikin. Amma kuɗin sai a ce wai sai kai wata uku a baka, amma adalci. Kuma yanzu ne ka tsufa, yanzu ne kake buƙatar wannan kuɗin. Sai a ce sai bayan wata uku ka je ka iske lattijawa sun yi layi sai tsoki suke yi. Kuma wasu ma har bashi suke biyawa. Ka ji ha. Allah ha. Lokacin da ka bauta ma Allah, annan Muhammad sallam yake cewa ka tuna Allah lokacin da kake cikin wadata, Allah sai ya tuna ka lokacin da kake cikin kunci, Allah sai ya tuna ka lokacin da kake cikin buƙata. Muna fahimta, lokacin da kake da dama, ka yi amfani da damar ka wurin aiki alkhairi. Lokacin da ka shiga kunci sai Allah kai kuma ya tuno da kai. Sai ce ai lokacin da kana da dama ka mun kaza ka mun kaza, dan haka bari in saka ma. To shi kuma dan adam ba haka nan ba ne. Yasa ni ban ga wani abu da mutum zai cewa ba shi bai da damar tafiya makaranta. To kai mi ka zo yi duniya? Menene ka zo yi duniya? Gaya mini. Neman shagon ka zo nema? A? Ko aikin gwamnatin ka zo yi? Menene yasa Allah ya halicce ka? Bauta Allah. In kuka lura akwai asara ciki babba. Allah ne yake cewa wal asr innal insana lafi khusr. Allah ya ce lallai dan adam yayi asara. Allah ya ce ku saurara ku ji, wanda ba su yi asara ba cikin mutane su ne illal ladina amanu, kadai wanda suka yi imani wa amilus salihat, suka yi aiki nagari. Ya za ka kai aiki nagari baka da ilimi, baka ma san ya za ka aikin ba. Wa tawasaw bil haqq, suka yi majuna wasiya da gaskiya, wa tawasaw bis sabr, suka yi majunan su wasici da haƙuri. To in dai ba cikin wannan ba kake, kana cikin asararrin. Annabi ya ce duk duniya baki ɗaya Allah yana tsine mata albarka, bai buƙata abin da ke da kwai cikin ta. Na daga ciki sai Allah ya ce banda masallaci, banda malami da ke koyi karatu, banda kuma mai zawwa makaranta koyon karatu. Yo Allah yana son wannan arzikin da muke nema ne. Ma uridu minkum min rizqin, ban buƙata wannan arzikin naku. Allah ya ce kai inna Allah huwa Razzaq, Allah shine ma mai arzikin da yake azurtawa. Ka samu mutum tun da aka haife ka za ka gan shi yana neman kuɗi, amma har ya mutu bai sai mota ba. Wace asara ta yi wannan? Kai neman tun sahe in ya tafi shago sai dare ya dawo, kuma ko mota bai da, kuma ya ƙi zuwa makaranta. Gaya mini da Allah ka sake kana bauta Allah, Allah ya barka cikin talauci, Allah ya barka cikin ƙasƙanci, bai yiwa, ba zai taɓa yiwa ba. Za ka ga kuma hankalinka kwance. Sai dai kash, ai shi yasa kuka ga muna ta shiga cikin matsala. Kawai idan mu ya liƙe mun ɗauka duniyan nan ne kaɗai ke da kwai.
Mutanenmu sun mamance, sun ɗauki ɗabi'a na Yahudawa. Allah ya ce, ha antum haula'i yuhibbuna al'ajilata wa yazuruna wara'ahum yawman thaqila. Allah ya ce kaga wancan mutanen sun kasance duniya kawai suka ba gaba, sun bance wani yini bayan su mai nauyi na alkiyama. Kai ba bala'i ya ishe ka ba a ce duk abin da ka tara na dukiya ba abin ne ka da shi. Duk motocinka ba abin ne ka da ko guda, ko tafi ba a shin huɗa ma in ka mutu, amma kuma ba abin da ka dage kake nema bil haƙƙi irin dukiyar nan. A? Ko ku lura ba mutanen yadda suke wai. Kawai kowa yanzu kuɗi yake nema, shi arzikin na Allah ne. Tun kafin Abu Sarai, annan Muhammad sallam da yana ba da labarin halittar ɗayan mu, yana mani, yana jini, yana tsoka, ya ce sai Allah ya aiko mala'ika ya busa mishi rai. Kafin ya busa ran sai Allah ya mishi umarni da kalmomi guda huɗu. Na farko Allah ya ce a rubuta arzikin shi. Bahaushe ya ce zahin nema baya kawo samu. Wani mutum ne rake ce yake saidawa. Ka san malam rayuwarmu in ka kalla, yanzu ka kalli masu sai da shayin nan, wani sai ya riƙe dan kwankwan shayin nan tun sai har dare, wannan shayin wallahi akwai asara ce. Dala nawa za ka samu cikin shi? Ko ba haka nan ba? Wani kula yake turawa tun sahi har dare, ya kasa hidda lokacin da zai zuwa ya nemi ya za a iya gane waye mahalifin shi. Wace asara ta yi wannan? Kai baka ji daɗin duniya ba, kai baka ji daɗin lahira ba. Ko ba haka nan ba? A ya kamata in ɗana. Eh, in kashin zan sa lahira to kawai in ci duniya. Ƙwarai da gaske. To amma kai kana wahala duniya kuma har yanzu hankalinka ya ƙi dawowa gare ka. Ka samu mutum aikin shi bai taka kara ya karya ba sai wahala, kuma duk da wannan yaƙi ya hankalin shi ya dawo gare shi ya gane Allah Allah ne. Duk wanda ka tarba kamar magana wani makaranta sai ce wallahi ina so in yi, dama ce ta yi karanci. Sai radda mala'ikan mutuwa ya zo za ka gane ka samu dama ka yi wasa da ita. Wallahi yanzu makaranta mun bari daga mata sai yara ƙanana, mu duk mun girma. Wai duk wanda kama magana neman tuwo ke nema, to kai tumkiya ce. Tumkiya ita ce take rayuwa kawai don ta ci. Musulmi yana cin abinci ne don ya bauta ma Allah, ba wai yana cin abinci ba ne don ya rayu. Cin abinci yana hana ka rayuwa. To musulmi ai shine ɗaya daga cikin magabata yake cewa mutane sun kasu kashi-kashi. Na daga cikin mutane akwai wanda ke cin abinci don su rayu. Su suna cin abinci ne don su rayu. Ka fahimta? Ya ce to su wannan dabbobi ne kawai, rabu da su. Ba mutane ba ne, dabbobi ne. Dabba ita ke haka nan. Akwai wanda suke cin abinci don su bauta ma Allah, ya ce to wannan su ne mutane masu hankali. Don me yasa kaga sahabbai? Saboda muhimmancin ilimi na addini wurin su. An ce Umar shi da makwabcin shi sai ya ce yau ka tafi kasuwa, duk abin da ka samu a ci da gidana da gidanka. Ni in tsaya wurin annabi mu koyi karatu, in ka zo ni kuma in koya ma karatun. Yanzu daga kai wannan shawara kai da makwabcinka cewa za an yabuwa zan ina yana da hankali ko. Ni da mun tun da na gan shi na ce wai saboda mi su sun san waye Allah, sun san muhimmancin ilimi na addini. To muna rayuwa ne kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksubun. Zuciyoyinmu suna ta tsatsa, suna ta tsatsa har sai mun kai inda ba mu da wata alaka tsakaninmu da Allah subhanahu wataala. Musulmi sai yayi sati bai karanta alqur'ani ba sai cikin sallah. Wani gidan zaka shiga kaf gidanka ga babu qur'ani. Kaf gidan, amma akwai kaye da dukoki da liburori. Kuma in za su sallah, ka san tunanin mutanenmu ya ɓace, in za su sallah ba fa wannan abin da ke da kwai cikin kayye in nan ba shi suke karantawa. Suna karanta alƙur'ani ne, amma har yanzu sun ƙi su gano muhimmancin alƙur'ani, ya kamata su koyi shi. Yau cikin musulmi yawa akwai wanda daga kace ka bar lakwal sai ce inna lillahi wa inna, ya kashe ka. To me za ka in ka bar lakwal? Masu kuɗin maraɗi cikin 10 takwas da tara duk ba 'yan lakwal, wai kuɗi ma ake yi da lakwal. Ƙauyanci ne ma ka ce wai kai kana lakwal don ka yi aiki. Ana lakwal ne don a sami ilimi, don a waye.
Kaji ko? Kaji wani ya ce wa duk functionary ɗin da ya kuɗi ɓarawo ne, in ji kai amma. Yau nawa ce ake baka da har zaka tara kai arzikin? Amma kuma hankalinka ya ƙi dawowa gare ka, ka gane mai ba da arziki. Kana cikin aikin matuƙar kana bauta Allah, sai Allah ya ƙullo ma wata hanya wadda zaka samu arziki. Ai shi ke ba da arzikin ko? Eh mana. Oh. Kamar su. Sun jahilci waye Allah. Ka san su kuɗi malam, in mutum na jin kuɗi, baka ga wani ba da kuɗi suka buge shi. Sai zo ce ma annabi kai wa aljanna nan da kake ta cewa kai ka san in dai da kuɗi ne, ni ina da kuɗin da za a bani aljanna ko? In kuma da ƙarfi ne ina da ƙattan da za su ƙwato mini aljanna. Sai Allah ya ce a fara'aita allazi kafara bi ayatina, wai buku ga wanda suka kawurce mu ayoyin mu ba, wa qala har yake ga mu annabi da uta yanna malam wa walada, wai shi alƙiyama za a zo mishi da kuɗin shi da diyan shi. Allah ya ce kai ka ji sakare, kamar yayi alƙawali ga Allah, kamar yayi yarjejeniya, Allah ce kamar ya san gaibu, Allah ce kalla ku bar shi, sanaktubu ma yaqul, za mu rubuta abin da yake, wa sanamuddahu min al'azabi madda, Allah ce za mu dandana mishi azaba. Sai ka ga mutum da katon mota amma ba iya kwana, kullun cikin lissafi yake, ai wannan fitina ce, ina jaraba kai ka shiga uku mana, kullun cikin lissafin kuɗi yake. Kaga wannan ba karamar lalura bace ba ha. Akwai wani mai kuɗi da na ji ana ba da labari, an ce shi likitoci sun ma hana shi taɓa kuɗi, ko ƙamshin shi likitoci sun hana, an hana shi lissafi shi, ya tara ya tara. Kaga malam da kuɗinka Allah ya azabtar da kai ya ce kaka ƙara cin nama. Ka san mutanen sai kai ta jawo ayoyi da hadisai ba su gane ba, amma daga likita ya ce Alhaji naman ragon nan sai an bar cin shi, in ba haka nan ba za ka mutuwa. Sakare wai dibi yake kin cin naman ragon shi zai hana shi ya sai ya ƙi ci. Ba muna cewa ka ci ba in likita ya ce kakka ci, mai tunda dai ka ƙi ban Allah sai Allah ya azabtar da kai to ta hanya wadda baka gane Allah ba ne ya azabtar da kai. Ko ba haka nan ba? Da kuɗin kamala a ce ba ka shan zaki, la hawla wala quwwata illa billah. Kai Allah raba mu da wannan cuta. Ha ba malam. Yo rayuwar nan in baka sha zaki ba me zaka sha? Annabi mutum ne mai son zaki. Ƙarshe in bala'i ya kai bala'i a hana ka kwana saman matala, ko ba ku taɓa ganin su ba? Kai ku san na haba dan dai kuna talaka ne kuma irin mu bayan Allah. Akwai wanda an hana shi kwana saman matala. Cewa kai ga lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai azaba ce fa. Eh, hauka ne, hauka ne. Hauka ne malam. To wallahi hankalin ne dawo gare mu. Wallahi hankali duk abin da kake a cikin journey ka hidda lokaci wannan na ganawa da Allah ne. Shi yasa kuka ga sallar ta mu in mun zo ba nutsuwa ciki, Allahu akbar, assalamu alaikum, mun hita mun tafi. Ko ina musulmi yana da nutsuwa, wurin aiki ka tardo shi biro hankali kwance, cikin class hankalin shi kwance, gidan shi hankalin shi kwance, amma daga mun shigo masallaci matakar mu hita ba hankalin mu bai kwantawa. Daga lokaci yayi, daman wasu ba su shigowa masallaci sai daidai lokacin tada sallah, to masu imani ne. Akwai wasu sai sun ji an busa mikro za su sa a kawo musu ruwa su hara alwala. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Suna shigowa ba su zamnawa, daga an ce tarazar ake sallah, daga muwanzan sai kaga ya fara kallon koha, liman bai taho ba. Kai, inna lillahi wallahi liman wannan ina hin da Allah hin tarazar yayi yana hin lokaci yayi har yanzu ya shiyo ya kalli wanga ya kalli wanga, kuma in ka ce kai shi gaba da karatun da zai ba da sallah. Ko ba ku gane ba? Ba mu da nutsuwa cikin masallaci. Daga kaga hankalin mu ya kwanta an ce assalamu alaikum assalamu alaikum bin hita. To kuma wurin da Allah ya hiso kai nan ne baka samu nutsuwa, akwai matsala cikin zuciyarka.
Ko ba haka nan ba ne ba? Ko da gidanka ne in baka samu nutsuwa da wannan gidan, me kake cewa? Gidanka akwai matsala, baka armu ba. Ko ba haka nan ba? To kai wurin da Allah ya ce yahi ko ina nan nutsuwa take, kai kuma in ka shigo nan baka da nutsuwa. Haka nan ne muke fa yanzu. Lokacin sallah na yi da hankalin mu ya hita daga gare mu. Kawai jira muke a yi sallah mu tahi. Ana asala wani ma kallon da yake liman in ya jima bai sallah ba. Wani saboda sauri daga liman yayi kabbara kafin ya tayar kuɗi yake riga liman. Shi ayi sauri dai a ida ya shiga harkokin shi. Wai harkokin nan dan uwa ina zaka da su? Wallahi kana mutuwa komi an yanki. Kana mutuwa komi ya tsaya. Duk wata kwantara da kai sinye shikenan. Ko sai dai ici. Kai Allah gwani hikima. Ka san bature shi duniya kawai sani, wai sai ya ce sai dai i. Wanda ba to ka mutu mu gani ta ci gaba. And determine ka mutu mu gani. In za a ci gaba da baka kuɗi. Allah ne kada ake siyan sai dai i da shi. Kwarai da gaske. Amma duk wata ƙarya ce. Allah ne kada ake siye. Shi yasa kaga sai Allah yake cewa su bayin Allah na ƙwarai suna samun nutsuwa ne lokacin da suke ganawa da Allah. Mu kuma yanzu lokacin da ba mu samun nutsuwa, wani yana lissafa kuɗi hankalin shi kwanci. Kuna fahimta? Wani yana cin abinci hankalin shi kwance, in yana kwana, amma daga an ce lokacin sallah, kyau inna lillahi, kalli gashi ina da randebu kuma an kira sallah. Mai imani kenan sai ya tsaya ya sallah, ana sallamewa ya bet ya ta. Shi kuma wanda bai imani sai ya ce haba sai mu istighfari mu taimi randebu dan namu kaji. Sallan nan in ka bi ta ai ba karewa za ta yi ba. Kai karewa za ka yi ta ba ta kare ba. A zo mutuwa ka ce baka zuwa. Duk duniya in suna kiranka, Allah ya kira ka dole, dole ka haƙura da kiran kowa. Ka san shi Allah ba a zalimin sarki ba ne, sai baka dama. Yace daga kaji an kira sallah ka rabu da duk abin da kake ka amsa kirana. Kahin in ma kiran da zaka cewa baka zawwa. Shine mutuwa. Wa ka taba ganin an zo ɗaukan mutuwa an sa sojawa sun kewaye ran sun ce ba a hita. Ran bai hita. Abin takaici soja ma tsoron mutuwa suke yi. Ko ba haka nan ba? Ka taba ganin sojin da bai tsoron mutuwa? Babu shi. In shi alumtar shi in gaya ma, kada ya ganta mutuwai. Je ka ga tsohon da ke zawo daga nan in an ce mutuwa ta kan shi yake bayan raba ta zo. Balle kai da mata da iya ga kuɗi kana samu. Sahabbai ma sun kasance suna kiran mutuwar da ta zo gudu suka yi. Haka Allah ya ce musu. To shi yasa ko wallahi ka bauta ma Allah sai ka samu nutsuwa. Ka hada alaka da shi sai hankalinka ya kwanta. Duk matsalarka sai ya shige ma gaba. Amma in dai ka bari sallar ka ta lalace, ba khushu'i cikin sallah, to kuma babu inda zaka samu nutsuwa. Duk wata nutsuwa da kake kallon ka same ta ƙarya ce. Da Allah ya ce qad aflahal mu'minun, masu imani sun rabauta. Kamar wani ya ce Allah menene suka yi suka samu wannan, sai ya ce allazina hum fi salatihim khashi'un, shine wanda suke nutsuwa a cikin sallah. To kai baka nutsuwa a cikin sallah, anya kana cikin masu imani? A sai ka jana ni matsala ta da wancan liman yanzu nan sai ka ga mun tayi sallah ya jawo sabi. Ce kai wane in yana sallah kamar zamanin sahabbai. Ka ji shedani, wai shi zamanin sahabbai ba abun koyi ba ne wurin shi. Shi dan me yake so? Kawai a hada liman dan gaigawa fur a bushe fur an yi da sallah shikenan ya tsaya harkoki. Sai mutuwa ta zo sai ka ji yana nadamar rayuwar shi, ya kulu ya laitani qaddamtul hayati, kai can rayuwata na karar da ita a hanyar banza, a hanyar wuri. Shikenan ha. Annan Muhammad sallam ya ce in mutum ya mutu abubuwa guda uku suna raka shi, biyu sai su dawo, sai a baro ɗaya. In ka mutu dukiyarka da danginka da halinka su suke raka ka. To daga an je Duk wani abu da aka tahi da shi na kuɗi makabarta sai an dawo da shi. Ko ba haka nan ba ne? Cikin danginka, matarka wanda kai duk duniya ita kake so ka faranta mare sama ga kowa, har sama ga Allah, ba ta cewa a kai ni wurin mijina makabarta in ko sati guda ina mai addu'a, ran da ka mutu wallahi ba ta kwana gidan, ko a hidda ka ko ita ta bar gidan sai ka bar gidan. Shai, wallahi shi yasa ko kawai malam ka kama Allah, duk yadda take son ka wallahi daga ka mutu shikenan. Aya maza a kai ka. Ɗiyanka wanda su ne kake so su ji daɗi rayuwa, ba wanda zai taya ka zaman kabari. Ka zuba musu ɗaruruwan kuɗi sun yi ekol, amma shi kenan kai da su. Sai mi annabi ya ce abu guda zai taya ka zaman kabari shine halinka. Halin nan naka, Bahaushe ya ce halin mutum jari ne, duniya kuma da lahira. Yanzu abu na harko da za ka fara yi makanka hisabi, ka binciki wai shin ya sallata take, wai sallan ma na iya ta. Yanzu da Allah karatun nan duka kwana nawa ne muka fara, amma ai mun gyara wasu abubuwa cikin sallan mu ko. To a haka kahin mu zo wurin karatun, daman mu zaka ga ana kallon ma mun iya sallah, haka nan ne. To me kake tsammani wa'ancan da su suke kallon mu ne muka iya sallah? Su ya tasu take kenan. Mu da yanzu muna kallon gyara muna gyarawa, ko ba haka nan ba? Sai an karanto na hadisi sai ka ce ka lallai kai ashe muna ta tabkata asawaya. To me kake tsammanin da bai zo aka karanto hadisin ba? Kuma shi ya ki yarda bai iya ba. Kai ke ka kwatanta mishi ce ina ce kai da Allah ka bari wannan sallah ta ku, ni annabi ne. Ka bar sallan mana. Ka bar sallar ka huta. Ba shikenan ba. Akwai wanda yana sallah, sallah tana tsine mai albarka. Akwai wanda yana sallah, sallah ita karan kanta ta matsi ya ida ta hiye shi. To ƴan uwa, nutsuwa a cikin sallah ba ƙaramin alkhairi ba ne ba. In dai kana nutsuwa cikin sallah, annabi Muhammad sallam duk damuwar da ta yi yawa, daga an kira sallah sai ya ji hankalin shi ya kwanta. In lokacin sallah sai ce Bilal haɗa mu da kwanciya hankali, shin daɗin mu shine sallah. Shi kuma wani daga yaji kiran sallah nan shi zai ɓaci, wannan shi ɗani. Sahabba annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam sun kasance suna samun nutsuwa cikin sallah. Akwai wani ba ma sahabi ba ne, tabi'i ne. Yana sallah saboda nutsuwa gini ya haɗo bai san ya haɗo ba. Mu yanzu liman in ma zai riga ta. Yana liman masallaci ya roga zo bai sani ba, yau yana ganawa da mahalicin shi. Allahu akbar. Mu kuma yanzu nan da yake baki hanya ne, in tayan mota ta hoshe wani sai yayi haka yi ba ga ne wai kada ya aje. Kai, Allah ji kan, Allah ya Allah ji kan, akwai matsala, akwai matsala. Sai da ya sallame ya jiyo, aka babu mutane, aka ce mana ce lahiya, ce malam masallaci, subhanallah, sannan ya fara kallo ita masallaci ya. Akwai wanda yana sallah aka yanke mai kafa bai sani ba. Aka yanke mai kafa bai sani ba. Ɗiyan shi da matan shi sun ce in dai ana son a taɓa shi bai sani ba, to sai shi in yana sallah hankalin shi ya fita, ya koma yana ganawa da mahalicci. Dan uwa, in kana sallah fa Allah ne ya jiyo fuskar shi kai da shi kuna fas a fas. Matakar annabi ya ce baka yi haka ko kai haka ba, kana yin haka Allah sai ya janye fuskar shi ya barka. Amma matakar kana sallah ka sa huskar ka tana kallon inda zaka sujada, kanka yana kallon gabanka, Allah ya jiyo huskar shi kana fasa a fuskar shi. Shi yasa shedan sai ya ce ma kalli can, taba can, ana kaza can, ka jin motsin kaza, da ya ta kawo ma wasu abubuwa. Wannan shine karatun da za mu yau. Sai malam ya ce annabi Muhammad sallam ya kasance an yana sallah yana daidaitar da kanshi Ya kalli gaban shi, sannan yana sa idanuwan shi inda suna kallon ƙasa. Muna fahimta? Kenan kaya haka Allahu akbar, to kai zamana kana kallon gabanka, kamar yadda wasu daga cikin malikiya suka ce wannan kuskure ne. Ya zamana mi kanka yana kallon gabanka, mai idanuwanka suna kallon inda zaka yi sujada. Allah sa an fahimta. Malam ya ce walamma da khalal ka'aba, lokacin da annabi Muhammad sallam ya shiga Ka'aba, ma khalafa bi basrihi mawdi sujudi hatta kharaja minha. Ko akaba annabi Muhammad sallam yake sallah, idanuwan shi suna kallon inda zai sujada har sai ya bar wannan wurin, ba Ka'aba yake kallo ba. Kuna gane me nake nufi? Ba Ka'aba bace, akwai wanda in ya zo zai sallah gaban Ka'aba zai kura mata ido saboda an ce gaba sai ake kallo. Fuskantar ta ake yi. Muna fahimta? Idanuwa ana sa su inda za a yi sujada ne, gashi annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi haka. Mala ya ce wannan hadisi shi kuma Imam al-Baihaqi da Hakim su suka rawaito shi, wa sahahu kuma wa sahahu Imam al-Hakim ya inganta, Baihaqi da Hakim sun inganta shi, wa huwa kama qala, shine kamar yadda suka ce, ya ce wal hadith al-awwal, kun ga wanga hadisi na farko shahid min hadisin ashara min ashabihi, rawahu ibn Asakir wanzur Irwa'ul Ghalil. Kuma la ya ce at-tanbih, shine tanbih yake fi hadain al-hadithain, kaga wannan hadisan guda biyu da muka karanta, anna sunna, abin da ke sunna, ayyar bi basrihi ila mawdi'i sujudihi, mutun ya sa idanuwan shi inda zai yin sujada, shine min al-ard, a ƙasa. Yace fama yaf'alhu ba'da al-musallina min taghmid al-ayn fi salati, kamar yadda zaka ga wasu daga cikin masallata suna wasa da idanuwansu cikin sallah. Wani mai shagon malam cikin sallah za ku ciniki kai da shi, kai la haula wala, yana sallah za ku ciniki, aje can aje can, dai yana sallah. Har yanzu wasu suna yi. In ka aza ishin ya ce a'a. Malam ya ce wasu kuma za ka ga a tagmidul ayn fi salah, shine suna liƙe idanuwansu a cikin sallah tawarri'an barida. Ya ce amma wannan kun sa akwai wanda yana sallah saboda ustazanci liƙe ido yake yi, a shi ko bai san ya koma dan bid'a ba, ba imani ba ne ba. Wani zaka ga malam yana shako qira'a, alhamdulillah, ya liƙe ido. Musamman zaka ga irin sallan nan da mutum ke yi an sa kamera ana ɗaukar shi. Wannan abubuwa ne wanda in ka tsaya kai la'akari da su babu hikima ciki. Menene hikimar mutum na sallah a sa kamera a ɗauko sallar shi? Kun gane me nake ni? Inda sallar ce ake koyawa. Kun gane? Inda sallar ce ake koyawa. To menene ake koyawa? Har a tele sai ka ga an sanyo ana sallah. Kuma ku ba sallah bace ake koya. To menene ake koya? Kawai shirme da hayaniya ne ake ɗauka. Eh mana, mutum yayi Allahu akbar. Yana ɗaya daga cikin abin da zai sa in ba mutum ya kai zuciyar shi nesa ba shedan ya rinka mai wasa da shi. Saboda da kaga an kafa ma kamera dole ka gyara tajwidin ka. Ko ba haka nan ba ne ba?
Haka ta taɓa faruwa akwai wani a ya zo yana sauri sai ta yana sauri, yana sauri.
Eh.
Ana bisa kamar kuma sai fara aya ba aya aya ba aya.
To ka gani. Ƙwarai da gaske. To menene ake ɗauka? Wai kaga ana addu'a ana alƙunut. Wai kaga an ɗauko alƙunut. Menene hikimar ɗauko ta? Kuma wanga Ahlus sunna ne ke yin wannan. Kuma sai a yi sa'a kaga an ɗauko liman yana ta wasa da idanuwan shi. Kaga an ɗauko shi bai ma da nutsuwa cikin sallar shi. Kaga an ɗauko shi ya bandare ƙahuwa haka.
Ko ya ɗora hannu a ƙasan cibiya. Mala ya ce to babu kyau liƙe ido a cikin sallah ce wannan abu ne wanda ya saba ma sunna, kai bid'a. Annabi yana buɗe idanuwan shi ƙyar kuma suna kallon inda zai sujada. Akwai diya daga cikin wanda in suna karatu cikin sallah suna liƙe ido, wannan ba daidai ba ne ba. Shine mala ya ce wa khairul hadi hadi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Yayin shirya ita ce shirya annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To shi bai liƙe ido, kai in ka liƙe ido ka zo da wani abu wanda shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai karantar da shi ba. Malam ya ce wa qala sallallahu alaihi wa sallam, annabi Muhammad sallam ya kasance yana cewa la yanbaghi an yakuna fil baiti shay'an yashghal musalli. Bai dace ba a ce a cikin albait. Menene albaitin? Masallaci. To musunan gida. Ha? Baitu ko? Duk guda ne. To shi yasa shi karatu sai ka je gaban malam. Yanzu wannan albait inda kai kadai ne ka ɗauko littafin saboda iya larabci, sai ka ce albait shine masallaci. To na albait kuma Ka'aba ce ake ne. Ƙwarai da gaske. Har ƙasa zaka ga malam yayi ishara ko ya ce albaitu huna alka'aba kama yadullu alaihi sababu wudul hadith. Wani ma mai karambanin cewa za a albait shine aidin masallaci shine albait. Kun san akwai wani abu, ai ayoyin Qur'ani suna da abin da ake ce ma asbabun nuzul ko sababin da yasa aya ta sabka ko wasu hadisan ma suna da abin da ake ce ma sababu nuzul hadith. To annan Muhammad sallallahu yana magana ne na a Ka'aba. Bai dace ba a ce akwai wani abu wanda zai ɗauke hankalin mai sallah. To yanzu wannan annabi sallallahu yayi magana ne a Ka'aba. To hatta cikin masallatayyan mu bai dace a sa abu wanda zai ɗauke ma mutum hankali ba daga cikin sallar shi. Irin rubuce-rubucen nan da ake na ayoyin Qur'ani bai dace ba. Eh mana, to kaji shine mutane ba su gane ba, ko makkan bai dace su yi ba. Irin ka shigo masallatayya ka ga an rubuta wa anna masajida lillahi inna Allaha wa mala'ikatihi ya ayyuhal ladzina amanu, duka ba daidai ba ne, bai dace ba, bid'a ne kuma kowane masallaci aka yi wannan abu. Ko kaga ainihin wasu rubutu masu ado masu ɗauka hankali bai dace ba, mara adam ma bai kamata kai ba balle mai adam. Sai kaga an kawo wata mantur mai kyalkyali an sa gaba, ba daidai ba ne a sa ta nan, saboda ni wani mai sallar in ya janyo idan shi sai mantar in ne ya ɗauki idan shi, shedan da yana neman abin da zai haɗa ka da shi. Ba haka nan ba. Sai ya ce wai ba ma kaga sallar ne yaushe aka fara ta yanzu minti nawa. Duka ba daidai ba ne ba. Balle kuma wasu masallatai in ka shiga zaka ga hotunan shehunne ke da ƙwarai da gaske, shi ma kaga ba daidai ba ne ba. Ana son mi masallaci kamar yadda nace muku, hatta wannan lungun da ake hidda babu shi a musulunci. Masallaci da kaga wannan katkote inga haka masallacin Annabi yake. Liman yana tsayawa a sarari ne kamar yadda sauran mamu suke tsayawa, sai dai shi yana gaba. Ami karatun da kucan baya ko yawa. To ka gani malam ka bari, a ka bari sunnan nan tana da wahala. Yanzu misali akwai da yawa daga cikin malamanmu sun san wannan karatun kuma sun san shine gaskiya, amma shi karan kanshi in yaso gina masallaci bai yin masallaci haka. Sun san me yasa? Saboda ka a ce ya saba ma irin yadda mutane suke masallaci. Duk kun jima ba ku ce na saba ba. Wanda ya zo da masallacin ai ga yadda ya karanta ai da masallaci ne haka nan, in baka sallah ƙara gaba. Wannan karatun dai daman da ya bin shi kan baya ai ko. To kun ga a masallaci bai dace a samu wani abu wanda zai shagaltar da mu daga sallar mu. Kenan sai ya zama na ko da mantur za a sawa cikin masallaci, ya zama na an sa ta ne inda ba ta ɗauka hankalin mai sallah.
Balle irin manturorin nan masu kyalkyali, sai ya zama na an yi an sa ta ne wani wuri. Ni sai in ce ma wai mantar sa shi cikin masallaci, mene ne ke sa ana sa shi? Kawai gan nake in sa shi za a yi ba dan duniyar tamu ta koma da sai ku sa shi bakin koha. Eh, bakin koha abin da kake buƙata ka diba shi nan kawai. Saboda mi wani daga an kabarta sallah zai kalli mantar ɗin na minti nawa aka fara sallah. Daga nan ya fara kallon mantar tana bal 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 har sai an sallame bai sa an sallame ba. To Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Kenan ina ji lokaci yayi. Kenan sai zamana insha Allah ta'ala sati mai zawa za mu dasawa daga nan. Abinda muka karanta ne dai Allah subhanahu wataala ya muna tarayya cikin lada. Kuskure kuma Allah subhanahu wataala ya yi mana baki ɗaya. Allah ya biya mana bukatocin mu na alkhairi. Kenan insha Allah inda kuma mai tambaya ko wani da aka ji ayin kuskure za a iya tambaya insha Allah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Yawa
Kan ba dukar da shi ba za ka yi.
A'a, ya zama na kanka bai dago ba kuma bai sama ba. Zaka daidaitar da kanka ne lahiya lau, sai zama na idanuwanka su kuma suna kallon inda zaka yin sujada kawai. Ka fahimta? Yawa, kai ya duka kuma kai ya yi sama. Zaka daidaitar da kanka. Sannan ya zama na ga kanka yanzu in idanuwa na zan kallo za su kallon gabana ne. To sai in sabko da idanuwa na suna kallon inda zan yi sujada. A'a, ba sai an duke kai ba, wannan duka wasu abubuwa ne wannan muka zo da su. Yawa kenan kaga mutum bai duke kan shi ba kuma bai haka ba, sai ya zama na idanuwanka suna kallon inda zaka sujada. Wani ya ce kai malam sallan nan akwai wahala. Sai kaji ni na saba sallah in yi haka kawai yanzu ka ce sai karatu ke da haka nan. Eh, mala dan buɗe. Eh. Wani ya ce kai ba musulmi ba ne ba. Amma akwai ɗaya daga cikin magabata shi ko ya zo masallaci, duk masallacin da ya ga lungun liman nan, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman hadisi bai shiga cikin lungun, sai ya dawo sahun gaba ya ce ku koma sahun baya. To kai kuma in baka koshi ba akwai matsala. Kare da gaske. Rikici ba ma guda ba, wani bai ma bin ka sallai. Wani bai ma bin ka sallai. To dama dama. Bismillah. Alaikum salam. Hukunci? A'a, abu guda ne. Yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke sa wannan, wani bai saba ba da sallan ba. Ɗaya. Wani kuma ya ɗauko karatun ne yana son ya gwadi karatu sai idanu su mishi yawa. Sai ya fara haka, sai ka ji ya fara cafke-cafke. Ya camko can, ya camko can. Amma akwai surorin da kai da kanka yanzu in ka kamo kul a'udhu bi rabbin nas, ka sa ai sai abin da Allah yi. Kuma duk wanda ya ji kayan kenan ya san tsotsai ne ke. Amma ka kamo tilawa kake, tilawa kake, tilawa kake. Tun mutane suna jin daɗi ya sun fara tsoki. Da ka ɓaci sun ne ta Allah ƙara. Shi yasa tsawaita sallah, a samu mutum kullum yana tsawaita sallah wannan ba daidai ba ne ba. Wata rana sai a ɗan tsawaita, wata rana sai a taƙaita. Amma a je zamana kai kullum in an zo sallah ja kake, ba sunna annabi bace wannan. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa alaikum assalam.
Wannan kuskure ne. In mai kabara Allahu akbar ya tahirku, kai ma zaka kabara Allahu akbar ka bi shi. Ai shine cikin ya sunna dan Fodiyo ce duk wanda liman yayi kabbara bai bi shi kabbara shi ba har sai ya jira sai ladan yayi ce wannan sallah ma ta lalace. To me hada ka da ladan? Kawai daga liman ya ce Allahu akbar shine liman annabi yake yi. Ladan ɗan karambani ne kawai, ba wanda ya sa shi. Alaikum salam. To, wannan a gurguje na farko ko rashin sani. Dama yanzu in kuka diba mafi yawanci cikin limaman da ke ba da sallah a ko'ina banda wurare ɗaiɗaiku za ka gane su ma limamman. Yanzu akwai wani wuri inda muke karatu, irin karatu ne haka ba ma tare da mikro ba, littafi ne za a sa yau muna kaza gobe muna kaza. Ya zamana kanka sai ya waye. Kawai daga ka shiga gaba kana sallah, kawai za su gane kaya ba wani. Ko ma dai yayi karatu bai karatun sallah ba bai koyi ta ba. Kawai daga to kai yanzu an ce ma ga yadda annabi ke yi haka yake, wani na shiga gaba sai ka ga ma kawuwa haka. Kawai sai ka ji kayi ne kulaje. Haka nan ne. Annan Muhammad sallam cewa yi in liman ya ce amin kuma ma muku ce amin. Da an mana Imam fa amin mun zo mu yana nan cikin karatu. To shi liman sai ya ce amin sannan ma musu ce amin. Kuskure ne ma mu ya riga liman cewa amin. Muna ganewa. To, ya dace da sunna. Eh, za ka iya sadaka ko da uwayenka da ransu, za ka iya yi musu sadaka. Haka in sun mutu su kaɗai ma ne za ka iya ma a magana mahi inganci. Ba ka iya ma wani abokinka ko ƙanin babanka ko kaza sai uwayenka wanda suka haihi ka ya halitta kai ta yi malamai ka yi musu. Ba daidai ba ne ba, kuskure ne. Hatta a juma'a za ka ga mutane suna yi. Hadisin da yake wannan bayanin bai inganta ba. Hadisin da a'a ai ta dama wannan shahawa kuskure ne baki ɗaya muke yi. Shi ma na akwai shi cikin sifatu salamun zo wurin shahawa. Fatiha kai wala wai menene Fatiha? Menene Fatiha? Menene Fatiha ɗin? Mabuɗiwa. Eh, ai ana ce mata Fatiha, malumai suka ce saboda Allah ya buɗe Alƙur'ani da ita. To ku kuma sai kun zo likiwa sai ku ce Fatiha. Kai, ka sa akwai ɗirkaniya cikin lamarin kawai. Ko ba haka nan ba malam? To an kai abin da ake buɗewa da shi, kai kuma ka zo liƙewa, kai amfanin da lafazin buɗewa kuma kai liƙewa kake ni. Abin da ka ƙudurta a cikin zuciyarka da ba abin da aikin ka yake nunawa da ba. Akwai ɗirkaniya fa, in ka tsaya ka kalla za ka ga ɗirkaniya ce kawai. Shi kuma hadisin da yake bayanin sha fatiha hadisi ne wanda shi ma bai inganta ba, nan cikin akwai bayanin shi. Allah ji kanmu. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Eh. To annabi dai ya ce a ɗora hannu kan ƙirji. A'a wannan ba a'a abin da ke daidai shine hannuwan mutane suna sake ne lokacin da ake tada iqama.
Sai ai kabbara sannan ake buƙatar ka ɗora hannunka na dama kan hagu akan ƙirjinka kuma. Ai ina ji kayan ka zo ne muka yi magana shi. Sai yasa nan gaba duk ma wanda bai zo karatu ba da abin da muka wuce in ka tambaya ba mu baka amsa. Tare da gaske. Karatu biza bi kenan ko? Allah ya sa mu dace. Shi yasa kun ga karatu yana ɗaya daga cikin abin da ke taimaka ma ka gane karatu shi haske ne. Ko ba haka nan ba? Haske ne zai haskaka ma kawai ka gane. Yanzu kamar misali abin nan na ƙarshe da aka yi tambaya kai shi na Fatiha da ake yi, kalmar Fatiha ga abin da take ne, kai kuma ga abin da kake yi, kuma duk wanda ke yi ka ce ina ne asalin wannan addini. Sai ka je na wai ba kaso ai addu'a, a'a malam muna addu'a, ina wannan da kake ina ne asalin shi addini? Ba da asali. Wallahi mu tashi mu karatu, ilimi haske ne wanda zai haske kama rayuwarka ka rinka tahiya cikin haske, musamman ilimi na sunna na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yasa kuka ga canda shehunnai saboda asali suna so su bautar da mutane ne, ba su barin mutane su yi karatu. Kullum za su rinka koya muku waƙe-waƙe ne. Ku gane? Da shegantaku iri-iri. Ai shi ne yanzu ku riba mutanen da aka kashe a wurin maulidi kwanan nan a Nigeria. Sai aka ce wai cikin mutanen ɗaruruwan mutanen da aka kashe, ɗan wani Shehu da ɗan wani Shehu ke da kwai wurin maulidi, duk talakawa ne. Ina ɗayan shehun nan, ina su shehun nan? Yanzu ba ana maulidin zagaye ba, kun taɓa ganin shehun nan sun zo da su ana rawa ana cashewa? In dai akwai lada ku yi to ku yi mana. Suna can laɓawa. Ko ba haka nan ba ne, illa dace malam ba ka salladan ne kai. Subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.